Mafalkin kamar mace ta ga ta haihu ko tana shayarwa ko kuma wani abu irin wannan ga mata mafi yawa yana nuna cewa suna da iska. Amma dai da in babu shi an kai mafalkin an haihu, za a lura da mi an ka haifa. In ɗiya mace ce, sai a ce samu ne zai taho ma mutum ba tare da ya sha wata dogon wahala ba. In namiji ne, sai a ce zai samu amma dai bayan ya sha wahala.
Na'am. Wannan yake cewa, assalamu alaikum Garkuwa FM, ni sunana wane wane daga jihar Delta. Ni matar aure ce, na yi mafarkin mijina ya sau shimfiɗa mai kyau ya kawo min, don Allah a fassara min, na gode.
Mata aure ce?
Eh, matar aure ce.
Mijinta ya sawo shinhiɗa?
Na'am. Mai kyau Ya kawo min.
Eh, ya kawo mata. To mafalkinta ya nuna aure zai yi mijinta.
Na'am. To Allah shi ba su zaman lahiya in an yi. Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, ina son a fassara min wannan mafarkin. Ina da aure daga nan Saudiya. Na yi mafarkin mijina ya yi kiran sallah bai yi kiran daidai ba. Ko wannan yana da fassara?
Mijinta ya kiran sallah ba daidai ba.
Eh.
To malaman fassara mafalki sun ce kiran sallah yana cikin mafalkayan da ake so a lura da halin wanda ya yi.
Na'am.
Ma'ana a gane shi mutumin kirki ne ko kuma akasin haka nan.
Haka.
Shi yasa wasu malamai, ɗaya daga cikin malamai na fassara mafalki, cikin wasu abiyatu da yake cewa wa fil azanil hajji lil mar'il hasan. Idan aka yi mafalki ana kiran sallah, ya ce to sai ka faɗa ma wanda ya mafalkin nan zai yi aikin hajji, amma ga mutum wanda yake mai kyawun ɗabi'u ne.
Na'am.
Ya ce linniddi, shi ko ga wanda yake kishiyar kyawun ɗabi'u, ma'ana bai da ɗabi'u masu kyau. Ya ce fil kafili, in cikin ayari yake, ma'ana cikin karabka yake tafe, ya yi mafalki yana kiran sallah, ya ce tuhumatun wazan.
Na'am.
Ma'ana za a tuhume shi ne domin waccan kisa ta Annabi Yusuf alaihi salam da yan uwa Annabi Yusuf.
Na'am.
Amma dai can ya yi baituka da yawa, har ƙarshe yake cewa wa man ra'a qad zadahu aw anqasa, wanda koyi mafalkin ya ƙara kiran sallan nan bisa ga wanda an ka san shi, ya ƙara wani abu ciki, aw anqasa, ko kuma ya canza wani abu ya rage bisa ga wanda an ka al'adanci ne, ya ce fa huwa bi qadarin naqasi jara wasa. To gwargwadon wanda ya ƙarin nan ya nuna zai yi wani sabo, zai aikata wani abu wanda shari'a ta hana.
Na'am. Haka.
Idan haka in ta ga ya yi ƙarin da yawa sosai, zai yi wani laihi ne ga ƙa'ida wanda shari'a ta hana a yi wannan abin.
To Allah shi kare. Wannan take cewa ko yake cewa, assalam malam, mama ce ta yi mafarkin haurenta sun zube gaba ɗaya. Malam, menene fassarar wannan mafarkin?
To in Allah da ya nuna tsawon rene za ta yi, duk tsaranta sai sun rasu sun bata.
To Allah Ubangiji shi ƙara mana tsawon rai mai albarka. Wannan yake cewa, assalamu Allah gafarta malam, na yi mafarkin ina jinin haila. Wato mace ce kenan. Ta yi mafarkin tana jinin haila kuma ba lokacin da ta saba yinta ba, kuma idan na farka ban ganin shi. Ni matar aure ce.
To ita kawai dai ta tuba ma Allah.
Na'am.
Eh.
To Allah Ubangiji ya kyauta. Wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, ni matar aure ce kuma mijina baya nan, ya yi tafiya tare da ɗana. Na yi mafarkin sun dawo daga yaro. Na yi mafarkin sun dawo daga yaro na yana murmushi ya zo wajena. Kuma malam, na yi mafarkin ina kuka sanye da fararen kaya da baƙin mayafi, ina karatun suratul fajr. Don Allah malam a fassara min wa'annan mafarkayin, na gode.
Mijinta bai nan?
Eh, ya yi tafiya da shi da yaronta. So sun dawo daga yaro ne yana murmushi ya zo wajenta. Kuma ta ce ta yi mafarkin tana kuka sanye da fararen kaya da kuma baƙin mayafi, kuma tana karatun suratul fajr.
To na farkon dai za a fassara mata.
To.
Ya nuna cewa mijinta bai nan, ya yi tafiya, ta gani ko shi ya dawo ko kuma tare da yaron ta suka tafi, ya nuna in Allah ya da zai dawo lahiya lau.
Na'am.
Shi mijin tafiyan nan za a yi ta a dawo lafiya lau.
Haka. Wannan yake cewa, asalam malam, na yi mafarkin ina saduwa da matata Guda biyu, ta farko ina saduwa da ita ta baya, ta biyu ina saduwa da ita ta gaba, kuma ɗan kasuwa ne ni.
Da shi mai magana da shi daga baya.
To da fatar za ka tuntuɓi malam don a ƙarin bayani. Wani yake cewa assalam malam, dan Allah dan Assalam malam, dan Allah ɗan uwana ne ba shi da lafiya, ana kwanci da shi, an yi mafalki. Ina kwantawa sai na yi mafalkin ya rasu. Don Allah malam a nema min fassarar wannan mafalkin.
To sai an san wada ya gani al'amarin. Misali da ya ga mafalki ya rasu, ya ga an yi tadbirul mayyiti da ake yi, kila a yi mishi wanka, a sa shi likafani, a zo a yi sallah, ko kuma ce mai ɗaya an kai ya rasu, kuma in ce mai an kai mutum ne ya gani zahiri ya ce mai ya rasu, ko hatifi ko sauti kawai ya jiya.
Na'am.
Cikin waɗanga sai an san wannan sannan aka sanin matsayin shi wannan mafalkin.
Na'am. Da fatar Allah masu saurari, idan za a turo saƙo, a yi ƙoƙarin ganin cewa an turo saƙon a yadda ya dace, a kyautata rubutu saboda ya sauwaƙe wurin karantawa. Wanda yake ce assalam malam, na yi mafalkin ana bani umarni da yin aswaki da iccen dogon yaro ɗanye kuma. Ya ce ba shi da aure, yana aikin gwamnati a nan jihar Sokoto, ina neman fatawa.
To shi asawaki wajen malaman fassara mafalki na cikin mafalkayan da suke da fassarari da yawa, waɗanda kuma duka suna komawa ga haliyya shi wanda ya mafalkin.
Na'am.
Wani lokaci in wani kilan malami ne ko kuma dattijo wanda ake gani da salaha ta bayyana, idan mafalki yana asawaki ya nuna cewa wannan zai tsayu ga sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma zai kasance yana kyautatawa zuwa ga 'yan uwan shi.
Sallam. Haka.
To idan kuma an ka gani wanda yake shi kuma akasin haka nan, shi kuma ana mai umarni ne in ya gani an umarce shi ko kuma ya ga yana yi, ana mai umarni ne ga ya kyautata zuwa ga 'yan uwan shi, domin su hauru wajen malaman fassara mafalki wani lokaci suna nuna tsaran mutum, ma'ana waɗanda aka haife su lokaci guda, wani lokaci suna nuna 'yan uwan uba da 'yan uwan uwa waɗanda suke gehen mahaifiya da gehen mahaifi. To idan an ka ga ana yin asawakin, in mutumin nan yana da matsala da ɗaya daga cikin waɗannan, kilan bai kyautatawa ga 'yan uwan shi, to ana so ya kyautata ne domin shi asawaki ga hauru yana nuna tsaftace su, kamar wanda hadisi ya zo na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa asiwaku mataharatun lil fammi wa mardatun lirabbi.
Na'am.
Wato shi asawaki yana tsarkake bakin mutum kuma yana kawo soyayya Ubangiji ga mutum in yana yi.
Haka.
Domin sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To don haka in shi ya san yana da matsala da gehen 'yan uwan shi, kilan 'yan uwa na gehen uba ko na gehen uwa, to ana umurta ta ne ya gyara.
Na'am.
Eh.
To. Algafarta malam, wannan yake cewa assalamu alaikum, dan Allah malam, ni saurayi ne, ina zaune a Sokoto. Bana aikin gwamnati amma ina sana'a. Na yi mafalkin na auri mahaukaciya, amma ba hauka ta yadda zani ba. Dan Allah malam, me fassarar mafarki na?
To shi kan arziki zai samu mai yawa.
Na'am.
Lallai zai samu arziki ga kasuwancin nan mai yawa, Allah ya yarda.
Allah kyauta. Wanda yake cewa wani bawan Allah ne mafalkin gani na yi kuɗi sosai har ta kai ga kuɗin sun yi min yawa. Bana maganin ƙarshen su. Hakan yasa na fara kuka ina cewa ya zan yi da wannan dukiya ta yi min yawa. Tunanina da nake yi tare da su suna cewa na gode wa Allah, wani na can yana nema bai samu ba, kuma a zahirance ni ba mai kuɗin ba ne ba.
To shi kan gaskiya ya dai lazimci la haula wala quwwata illa billah.
Na'am.
Shi abin da ya kamata ya lazimci.
Na'am. To, wannan yake cewa assalamu alaikum malam, da fatar kana lafiya. Ni matar aure ce, ina da yara huɗu duka maza. Ina yawan mafalkin gobara a gidan da muke a nan Sokoto, ko kuma fis ɗin gidanmu Fis ɗin gidan ya kama da wuta. Wata rana kuma na yi mafarkin gidanmu na Legas mun yi gobara, amma gidan haya ne. Tun ina budurwa na zauna a gidan, amma yanzu ina aure a Sokoto. Ka ji bayanin
In wuta ta kama ga gida, za a lura da ita, in hayaƙi ne, in kuma wuta ce mai halshe. In an gane ta haɗe da hayaƙi, ya nuna cewa za a yi wata yaya, za a yi wata rigima cikin.